Ƙungiyar ASUU ta ce har ya zuwa wannan lokaci bata cimma matsaya da gwamnatin tarayyar Najeriya ba. Za ku ji yadda ƙasar Amurka ke ci gaba da matsa lamba wajen ɗaukar matakan soji akan Najeriya bisa zargin kisan Kiristoci. Ƙungiyar Tarayyar Afirka ta AU ta yi watsi da yadda aka gudanar da zaɓen ƙasar Tanzania. Shugabar ƙasar Mexico ta ƙudiri ɗaukar tsauraran matakai kan masu cin zarafin mata a ƙasar. Masu kallon mu, barkanku da warhaka da kuma sake kasancewa da mu a labaran Muhasa. Sunana Fatima Muhammad Adam, ga cikakkun labaran. Majalisar Dattawan Najeriya ta bayyana cewa ta gaza gano dala biliyan 303 da aka samu daga cinikin ɗanyen mai da aka sace a cikin gida da kuma ƙasashen waje na tsawon shekaru. Rahoton wucin gadi da shugaban kwamitin Majalisar Dattawa kan satar ɗanyen mai, Sanata Ned Nwoko na jam'iyyar APC wanda ke wakiltar Delta ta Arewa ya gabatar, ya ce bisa ga binciken kwakwaf da masu ba da shawara suka yi, sama da dala biliyan 22 da dala biliyan 81 da kuma dala biliyan 200 ba a san inda suke ba, a cewar sa. Rahoton ya ba da shawara a aiwatar da tsauraran matakai na ɗanyen mai na satar ɗanyen mai da aka amince da su a duk wuraren samarwa da tashoshin fitar da kaya. Dan majalisar ya ce ya kamata a baiwa hukumar kula da man fetur ta Najeriya ikon mallakar fasahar aunawa ta mizani ko kuma ta zamani, ko kuma a mayar da alhaki ga sashen auna nauyi da ma'auni a ƙarƙashin ma'aikatar masana'antu, ciniki da saka hannun jari ta tarayya domin magance wannan matsalar. Yayin da ake ci gaba da dambarwar kaiwa Najeriya hari da ƙasar Amurka ke ƙoƙarin yi bisa abin da ta kira ana tauye haƙƙin masu addinin Kiristanci a ƙasar, a hannu guda kuwa Majalisar Dokokin Amurka ta amince da hukunta 'yan ƙungiyar Miyetti Allah. Wani sabon ƙuduri da ke gaban Majalisar Dokokin ƙasar ya nemi a hana 'yan ƙungiyar Fulani makiyaya ta Miyetti Allah da Miyetti Allah Kautal Hore bisa wato bizar shiga Amurka. Ƙudurin, wanda ɗan majalisa Christopher Smith ya gabatar a ranar Talata, ya kuma buƙaci ƙwace kadarorin mambobin ƙungiyar tare da hukunta mutane da ke da hannu ko goyon baya wajen take haƙƙin 'yancin addini a ƙarƙashin dokar ƙasa da ƙasa ta RFA. Wannan ƙudurin ya sake bayyana ne biyo bayan sukar da ƙasar Amurka ke ci gaba da fuskanta daga Najeriya da sauran ƙasashen duniya bisa zarginta da jingina ƙasar na cewa ana cin zarafin Kiristoci, inda yanzu ake zargin ta sake karkatar da zargin nata zuwa ƙungiyar Miyetti Allah sakamakon rashin samun wata madogara. Ƙungiyar manyan malaman makarantun Najeriya wato ASUU ta bayyana cewa har ya zuwa wannan lokaci bata cimma wata matsaya da gwamnatin tarayyar Najeriya kan buƙatun da ta gabatar mata ba na biyan ta haƙoƙinta da ta take wato da take bin gwamnati. Shugaban ƙungiyar na Jami'ar Kimiyya da Fasaha ta Wudil, Dr. Ali Yusuf Ahmad ne ya bayyana haka biyo bayan ƙarin wa'adin wata guda da ƙungiyar ta baiwa gwamnatin tarayya da ta sake duba buƙatunta da ƙungiyar ta gabatar da gwamnati tun da fari.
Wato in ka duba abubuwa da suka shafi wannan abubuwan, akwai abubuwa da suka shafi dokoki na gyara da za su kawo ci gaban wannan jami'o'i namu, da za ka ga ba wata doka da aka gyara, da an gyara da ka ji labarinta. Akwai abubuwa da suka shafi kuɗaɗe na taimakon jami'o'i. Abin da muka gani a ƙasa shine sun ce sun fitar da naira biliyan 2 ko makamancin haka. Da na gani har ina duba ga ko dala ne, sai na ga naira ne, wanda yake matuƙar abin mamaki. A yarjejeniya da aka yi ta 2009 lokacin shugaba 'Yar'adua, gwamnati ta yi alkawarin ba da tiriliyan 1.5 tun wannan shekarun, tun dala tana naira 100 da kusan 26. Wanda ake magana naira tiriliyan 1.5, gwamnatin da ta damu da ilimi kenan. To kaga gwamnati ta fito ta ce ta ba da biliyan 2 a wannan shekara da dala take 1,500, kaga kaman wasa da hankalin mutane ne suke yi. Haka in ka ɗau abu da ya shafi haƙƙoƙin malamai, za ka ga muna da sama da malamai 30,000 a ƙasar nan. In ka raba wannan kuɗin iya yawan wannan malamai, za ka ga ba wani kawai wanda dai bai san kuɗi ba ne suke ma a wannan maganar, amma ko wanda ya saba ta'ammali da kuɗi ya san cewa wannan ba magana ce ma da ya kamata a ce gwamnati ta yi wani abu da ya kamata a kalle ta ba, ita wannan offer da su gwamnatin tarayya suka fitar na wannan abun.
Dr. Ali ya kara da cewa a shirye suke su ƙara tsunduma yajin aiki matuƙar wa'adin da suka baiwa gwamnati ya cika bata cika musu alƙawuransu ba.
To shi uwar ƙungiya, kamar yadda ka faɗa, Bayan an janye wannan yajin aiki na sati 2, ta ba da lokaci na wata ɗaya. Kuma kamar yadda na faɗa, amfanin shi gargaɗi ɗin da kuma janyewa shine don mutane su san da wannan matsaloli, kuma yadda aka ba da wata ɗaya ɗin, gwamnati ta samu lokacin da za ta gyara. To kaga ko in ba ta gyara ba, lallai akwai alamun ya zama abubuwa sun tafi ba yadda ake so ba. Kuma shi wannan lokaci da aka ba gwamnati yanzu, ina kyautata zaton bai wuce kwana 10 zuwa kwana 15 ba ya rage. To wanda muna fatan ita gwamnati lallai ta tsaya, gwamnatin shi shugaba Tinubu ta kalli wannan abubuwa kuma ta yi abin da ya dace domin ya zama wannan tsari na ilimi ba a bashi ya lalace ba, kuma ya zama ba a samu tsayar da karatu na su ɗalibai ba.
An yi kira ga masu sana'ar fawa a arewacin Najeriya da su ba da himma wajen tallafawa junansu tare da inganta sana'ar domin yin gogayya da sauran ƙasashen duniya. Duba da cewa sana'a ce mai ɗimbin tarihi a duniya. Wannan kiran ya fito ne daga bakin mataimakin shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar masu sayar da dabbobi ko naman dabbobi, Ambassador Dr. Kamal Abdulkadir Mustapha, a wani taron masu ruwa da tsaki akan sana'ar da suka gudanar a ranar Laraba. Safiyan Haruna Kutama ya halarci taron, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Dr. Kamal ya ce sun zo da sabon tsari da zai ƙara inganta sana'arsu ta sayar da naman dabbobi ko fitar da shi zuwa kudancin ƙasar nan, kuma hakan ne kaɗai zai ƙara ma sana'ar tasu daraja da mutunci a idon al'umma, domin wayar da kai da kuma nuna irin mahimmancin da sana'ar tasu ke da shi, kamar yadda ake shaida mana yayin ganawar mu da shi gabanin taron.
To, wannan ƙungiya tamu, kamar yadda ka gani, kusan tafiya ce sabuwa. A baya mun duba mun ga irin yadda mutanenmu 'yan kasuwarmu suke fama da za a ɗau saniya ko za a ɗau rago ko za a ɗau duk wani nau'i dai na dabba, a ce sai an kai su kudu sannan a sai da su. To sai muke ga yanzu akwai buƙatar a zamanantar da tafiyar. An tashi yanzu aka saniya, maimakon a tafi da ita a je a kai ta can, sai a yanka ta a nan, a gyara ta, jininta dukiya ne, ƙahonta dukiya ne, fatarta dukiya ce, kashinta dukiya ne, duk abubuwa irin waɗannan waɗanda ke maimakon in an tashi sai an je can wasu su amfana da shi, to gara mu mu amfana daga nan.
Alhaji Usman Usman Fulani shine shugaban sabuwar haɗaɗɗiyar ƙungiyar ta masu sana'ar fawa, masu kiwon dabbobi da masu sayar da su. Ya bayyana irin ƙoƙarin da suke yi wajen ƙara haɗin kai tsakanin masu saye da sayarwar dabbobin, haɗi da masu sana'ar fawa a jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya.
Wannan ƙungiya ta shiga ta fita, ta zauna a federal, ta zo ta dawo a nan state, ta zauna don ta kawo ma mahuta da makiyaya ci gaba. Da abin da ya kawo ci gaba na fitar da nama waje da sauransu, wannan ƙungiyar ta yi ƙoƙari, tana kan ƙoƙarin ma abin ya tabbata, kuma zai tabbata bi iznillahi.
Su ma wasu daga cikin mahalarta taron sun bayyana irin goyon bayan da za su bayar domin tabbatar da ci gaba mai ɗorewa a sana'ar tasu ta fawa da saye da sayarwar dabbobin tun daga arewacin Najeriya har zuwa fitar da su zuwa kudancin ƙasar.
In matsayinka ya kai bayan da za a yi ka yi rayuwa ka ci ka sha ba tare da ka ci nama ba, wanda nama yana daga cikin abinci mafi daraja da ɗaukaka a tarihin rayuwar gaba ɗaya abinci. Don haka muka ga cewa mu mahauta yanzu muna da rawar da za mu taka a duniya wurin samar da yanayi mai kyau tare da samar da tsaftataccen nama mai kyau.
Alhamdulillah, wannan ƙungiya, duba da yadda ta zo mana, ta zo mana da abubuwa na ci gaba a ɓangaren saniya wanda da ba mu da shi. Ɓangaren masu yanka saniya da kuma masu kiwonta da masu ɗora ta daga arewa zuwa kudu da kuma masu noma. So alhamdulillah, ta zo da abubuwa na ci gaba wanda idan mutane duk suka ba da haɗin kai akan wannan al'amari, to a ɗan ƙanƙanin lokaci za mu samu nasara.
Taron dai ya samu halartar mambobi da shugabannin ƙungiyar Fulani makiyaya da masu sana'ar fawa, haɗi da masu sayan dabbobi su fitar da su kudancin ƙasar nan da ma ƙasar baki ɗaya na jihohi da ƙananan hukumomin jihar Kano daban-daban, kuma sun yi fatan alkhairi da nuna goyon bayan su ga ci gaban ƙungiyar da sana'ar tasu ta fawa. Ƙarshen rahoton kenan, Safiyanu Haruna Kutama a labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
Yayin da ake yawan samun wasu mutane na cuɗanya addini da al'ada a matsayin addini ko kuma addini a matsayin Al'ada, lamarin da ke ƙara haifar da ruɗani a tsakanin al'umma. Masana al'ada da addini sun bambance zare da abawa. Da yake bayyana rashin dacewar haɗa addini da al'ada, limamin masallacin Juma'a na Iya'us Sunna da ke Ƙofar Nasara kuma malami a Jami'ar Bayero da ke nan Kano, Dr. Muhammad Sani Ashir ya ce.
Abin da ake ce ma addini shine abin da Allah ya shar'anta, ya wajabta, ya ce a yi. Abin da ake cewa al'ada shine abin da mutane suka tadda iyaye da kakanni suna yi. Kowane abu wato iya da kusakurai a cikinsa, iya da daidai a cikinsa. Al'ada tana da kusakurai a ciki, tana da abin da yake daidai a ciki. Addini iya da kusakurai a cikinsa waɗanda in mutane sun yi za a ce kuskure ne, kuma suna da abin da in an yi za a ce daidai ne. Amma daidai ɗin da yake cikin addini da kuskuren da yake cikin addini ba daidai yake da kuskuren da yake cikin al'ada ba. Ita al'ada wani abu ne da mutane suka tadda iyayensu suna yi da kakanninsu, kyawawa ko munana. To duk abin da yake mummuna ne mutane suka tadda ana yi. Misali, al'ada ce mutane su yi ƙarya, mutane su yi ha'inci, mutane su yi yaudara. Wannan mummunan abu ne. Al'ada ce mutane su yi gaskiya, mutane su yi mutunci, mutane su ji kunya, su yi wato su yi kunya, mutane su yi kamiya, mutane su zama masu kyauta, mutane su zama masu taimako. Wannan duk al'ada ce ta mutane. Saboda haka kaga da rowa da ƙarya da rashin mutunci mummunan al'ada ce. Amma da kyauta da sadaka da taimako kyakkyawar al'ada ce. Amma shi addini, addini shi shari'a ce mutlak. Sai abin da yake cikin Alƙur'ani ko yake cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan shi ake kira da suna addini.
Yayin da a nasa ɓangaren masanin al'ada Dr. Magaji Ahmad Gaya, malami a Jami'ar Northwest, ya bayyana cewa addini ya bambance tsakanin al'ada da addini, amma kuma har yanzu akwai mutanen da ke ci gaba da cuɗanya su, abin da ya bayyana a matsayin abin takaici.
Hakika wannan makaranta ce mai faɗin gaske, domin idan muka ga al'ada, al'ada a faɗaɗe za mu iya cewa waɗansu abubuwa ne waɗanda al'umma suka saba gudanarwa a rayuwarsu tun daga haihuwa zuwa mutuwa. Idan muka ce tun daga haihuwa zuwa mutuwa, kaga ashe kenan ya shafi aure, haihuwa, mutuwa. To idan muka duba kuma za ka kasancewa akwai kyawawan al'adu na Bahaushe, kuma sannan kuma akwai ɗan abin da ba a rasa ba na akasin kyawawa ɗin. To a ɗaya ɓangaren kuma idan aka ce addini, addini Bahaushe tun tale-tale, tun zaman gandu ya samu kansa a bauta. Ya yi imani da waɗansu abubuwa. Imanin nan da ya yi ya shafi kamar misali akwai camfi, akwai tsafi, akwai kuma girka. To duk wannan yana ɗaya daga cikin al'adu ne na Bahaushe, domin baya zama haka ba tare da ya sa wani abu a zuciyarsa na abin da zai bauta ba.
To kuna tare ne da sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Muhasa Talabijin. Za ku iya sauraron labaran da ma sauran shirye-shiryen mu a gidan rediyo Muhasa akan mita 92.3 zangon FM. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayoyinku ta shafukanmu na sada zumunta Facebook, Instagram, X @MuhasaTVR. To madalla, barkanmu da dawowa. Mahukuntan Libya sun sanar da kama tsohon shugaban 'yan sandan ƙasar Osama Almasri Najim, wanda kotun duniya ke nema ruwa a jallo bisa zarginsa da aikata laifukan yaƙi da cin zarafin ɗan adam. Ofishin mai gabatar da ƙara na Libya ya fitar da sanarwar da ke bayyana samun nasarar cafke tsohon shugaban 'yan sandan Usama Almasri bisa zarginsa da aikata laifukan yaƙi da kuma cin zarafin fursunoni. Ofishin ya sanar da cewa ya tattara bayanai game da take haƙƙin ɗan adam da Almasri ya yi, musamman yadda ya ci zarafin fursunoni a gidan yarin Tripoli. Masu bincike sun tuhumi Almasri game da cin zarafin fursunoni 10 da ya yi, wanda ya yi Sanadiyar hakan guda daga cikinsu ya rasa ransa. An kama Najim tun watan Janairu a ƙasar Italiya bisa umarnin Kotun Duniya ta ICC kan laifukan yaƙi da ake zarginsa da aikata a shekarar 2015 a ƙasar ta arewacin Afirka. Amma kotu a Rome ta bayar da umarnin sakinsa, wanda daga nan ne da gida Libya cikin wani jirgin sojin Italiya. Ƙasar Afirka ta Kudu ta sanar da cewa 'yan ƙasar ta mutum 17 da aka yaudara da zummar ba su aikin yi a ƙasar Rasha, daga bisani aka shigar da su cikin aikin soji. Yanzu haka suna cikin mawuyacin hali na neman ɗaukin gaggawa a yankin Donbass da ke fama da tashin hankali. A cikin sanarwar da mai magana da yawun shugaban ƙasar Afirka ta Kudu Vincent Magwenya ya fitar, ya ce tuni shugaba Cyril Ramaphosa ya bayar da umarnin gudanar da bincike kan dalilin da ya sa matasan suka shiga cikin aikin soja a ƙasar Rasha da nufin biyan su. Sanarwar ta ƙara da cewa akwai buƙatar a yi wa gwamnati cikakken bayanai game da waɗanne ɓangare suke yi wa yaƙi. Duk da haramun ne ga duk ɗan ƙasar Afirka ta Kudu ya yi wata ƙasa cikin ƙasashen ƙetare yaƙi, hakan ya saɓa wa dokokin ƙasar. Matasan 17 'yan shekaru 20 zuwa 39, waɗanda 16 daga cikinsu suka fito daga yankin KwaZulu-Natal, yayin da ɗayan ya fito daga gabashin garin Cape. Ana zargin cewa an yaudare su ne ta hanyar bayanan ƙarya da nufin ba su aikin yi. Sai dai yanzu haka ƙasar na yin ƙoƙarin bin hanyoyin diflomasiya ganin sun dawo gida. Ƙungiyar Tarayyar Afirka ta yi watsi da yadda aka gudanar da zaɓen ƙasar Tanzania, wanda ya baiwa shugabar ƙasar Samia Suluhu Hassan sake lashe zaɓen cikin makon da ya gabata da kaso mai rinjaye. Masu sanya idanu na ƙungiyar kan yadda zaɓen ya gudana a ƙasar sun ce zaɓen ya saba ƙa'idojin dimokuraɗiyyar duniya, haka kuma yana cike da kurakurai sakamakon yadda suka ga masu kaɗa ƙuri'a ɗauke da katin zaɓe sama da ɗaya, sannan kuma suka cika akwatunan zaɓe da su. A cewar masu sanya idanu, baya ga kaɗa ƙuri'a sama da ɗaya, an kuma umarce su da su bar wurin zaɓen gabanin fara ƙirgen ƙuri'u, yayin da aka daƙile ƙungiyoyin farar hula daga wayar da mutane kai game da ilimin zaɓe, abin da suka yi zargin cewa akwai lauje cikin naɗi. Sanarwar ta ƙara da cewa katse intanet a lokacin ƙirgen ƙuri'u da hana wasu kafafen yaɗa labarai kawo bayanai game da yadda zaɓen ke gudana na daga cikin alamomin da ke nuna cewa akwai shakku a cikin al'amarin zaɓen. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya sanar da cewa abin kunya ne ya wakilci ƙasarsa a taron tattalin arziki na G20 wanda za a gudanar a ranar 22 ga watan Nuwamba a ƙasar Afirka ta Kudu. Shugaban ya bayyana haka ne a zauren taron kasuwanci da ya wakana a birnin Miami a ranar Laraba. Yana mai cewa ƙasar Afirka ta Kudu ba za ta sake kasancewa a cikin ƙasashe na G20 ba. Trump ya kasance mai sukar manufofin gyaran filaye na Afirka ta Kudu, yana zargin cewa gwamnati da kai hari ga manoma da fararen hula, wato da fararen fata, da kuma aikata abin da ya kira masu take haƙƙin ɗan adam. A farkon wannan shekara ya sanya hannu kan wata dokar dakatar da tallafin da Amurka ke baiwa ƙasar. Pretoria ta yi watsi da waɗannan zarge-zarge da shugaban na Amurka ke yi, tana mai kiran kalaman nasa a matsayin wanda suka saba da ƙa'ida. Shugabar ƙasar Mexico Claudia Sheinbaum ta buƙaci kotu ta hukunta mutumin da ya yi ƙoƙarin sumbatar ta a cikin dandazon jama'a lokacin da take jawabi ga magoya bayanta. Claudia ta ce za ta maka mutumin a kotu bayan ya taɓa mata ƙirji tare da yunƙurin sumbatar ta, kamar yadda aka yada cikin wani faifan bidiyo da aka yada kafafen sada zumunta. An ga mutumin ya kusanto daga baya inda ya yi ƙoƙarin sumbatar ta a wuya tare da dafa jikinta. Sheinbaum ta ce idan har za a iya yin haka ga shugabar ƙasa a bainar jama'a, to menene zai faru ga sauran mata a ƙasar? A don haka ya zama dole a hukunta wanda ya yi wannan abin, domin hakan ya zama izina ga waɗanda ke sha'awar yi wa mata irin wannan ɗabi'ar. Ta ce ta ɗauki wannan matakin na kotu ne saboda irin wannan cin zarafin abu ne da mata da dama ke fuskanta a Mexico, kuma ita kanta ta taɓa fuskantarsa tun kafin ta zama shugaba. Haka kuma ta ce akwai rahoton cewa mutumin da aka kama ya yi wa wasu mata a cikin taro irin wannan cin zarafin, shi yasa ta ga ya dace a ɗauki mataki a kansa. Da wannan ne muka kammala labaran, sai dai kafin mu sallama ga bitar muhimman kanin su. Ƙungiyar ASUU ta ce har ya zuwa wannan lokaci bata cimma matsaya da gwamnatin tarayyar Najeriya ba. Ƙungiyar da ƙasar Amurka ke ci gaba da matsa lamba wajen ɗaukar matakan soji akan Najeriya bisa zargin kisan Kiristoci. Ƙungiyar Tarayyar Afirka ta AU ta yi watsi da yadda aka gudanar da zaɓen ƙasar Tanzania. Shugaban ƙasar Mexico Claudia Sheinbaum ta ƙudiri ɗaukar tsauraran matakai kan masu cin zarafin mata a ƙasar.
To a madadin dukkanin wanda suka taimaka labaran ya zo muku, da ni Fatima Muhammad Adam da na karanto nake cewa mu kasance lafiya.